نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، يو منا شاء ga watan bakwai, watan Rajab, Rajabul Khair, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 1 a Gregorian calendar 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na biyu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Mukhtasarul Mufidu fi bayani dala'ili aqsamit tauhid, littafin Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badr alaihi rahmatullahi mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, wancan sati da ya gabata, ba wannan wanda ya wuce ba, shine satin da muka kalkale muka kuma kwalkwale karatun littafin La ilaha illallah ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala fi sirri wal alaniya. A kuma a wannan ne muka zo da wasu littattafai kusan akalla guda 11 zuwa 12, cewa insha Allahu ta'ala za mu zaɓi ɗaya daga cikinsu domin ci gaba da karatu, bisa alƙawarinmu na cewa duk daren Asabar daga nan har mu koma ga Allah, dare ne wanda za mu dinga karantar da tsatsan tauhidi da aƙida. To a cikin wannan littattafai da muka zo da su, sai dukkanmu kusan muka nemi zaɓin Allah akan wanne ya kamata mu ɗauka domin karantarwa. Muka ce littafin da za mu saka dole ya cika wasu ƙa'idojinmu guda uku kafin mu saka shi domin karantar da shi. Daga cikin ƙa'idar shi ne, na farko, littafin ya zama littafin aƙida ne kuma littafin tauhidi ne. Wannan dole littafin ya zama ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu, ko dai aƙida ko tauhidi, ko kuma aƙida da tauhidi, ko aƙida zalla ko tauhidi zalla. To dukkanmu sai muka yi ittifaki cewa mu ɗauki wannan littafi mai suna Al-Mukhtasarul Mufidu fi bayani dala'ili aqsamit tauhid, wanda babban malami Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr ya ainihin wato rubuta shi. To abu na biyu, littafin ya zamanto bai da yawa ƙwarai da gaske, saboda ɗalibai ne mu duka, daga ni har ku duka muna ta da abin nan ta tagazawa ne mu samu dai mu tsira zuwa ga rahamar Allah. To wannan littafi kwata-kwatansa shafi 56 ne, ko mu ce da biyu, wanda kwata-kwata littafin bai da yawa, shafi 56 ne. To insha Allah ta'ala kaga bai da yawan da zai zo ya ishe mu, ko kuma mu ce mun gamsu mun gimsu mu samu mu gama shi, ko kuma a share shekara da shekaru ana ta bugawa Ba a kai shi ƙarshe ba. Abu na uku, littafin ya zamanto ana samun shi, wato is available, duk inda ka je ka buga za ka samu wannan littafi. To alhamdulillahi, lalle wannan littafi ana samu, ba dan ma wata 'yar tangarɗa da aka samu ba, to da kun ganni da kusan guda 200 yau ɗin nan. To amma an samu 'yar tangarɗa wanda dole sai sati mai zuwa ne wala Allah littafin zai iso hannun mutane. Amma dai tabbas littafin is available kuma ana samun shi da izinin Allah. So waɗannan ƙa'idoji guda uku su muka gindaya akan duk littafin da za mu saka mu karantar. Na farko, ya zama na tauhidi ne in dai a wannan daren ne. Na biyu, ya zamanto bai da yawa sosai ta yadda zai zamanto za a yi shi a gama cikin kasa 100 ko 150 ko 200. Sannan na uku, ya zamto littafin yana samuwa, is available a cikin ainihin wato kasuwannin littattafai. Don haka wannan littafi ya cika waɗannan ƙa'idoji, don haka shi za mu saka. Har yanzu ko harafi ɗaya ba mu saka ba mu karanta a cikin littafin ba. Mun dai yi bayani satin da ya wuce kuma muka sake bayani yau. To dama mun yi alkawarin cewa insha Allahu ta'ala za mu gabatar da walima na kammala wancan karatun littafi na La ilaha illallah. To alhamdulillahi, ga walima ana shirin a ainihin wato gabatar da ita. A kuma dama muka ce la ta'atikum illa bagatatan. Harafi ɗaya ba zan karanta muku ba. Yawa, prof, ka buɗe kayanka kawai ka fara, ba wanda ya hana ka insha Allah. To a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko dai, muna tare da wasu baƙi waɗanda dama ‘yan uwa ne, ana tare wasu lokuta a majalisi, wasu kuma a wasu tarurruka, wasu kuma a wasu munasabobi na rayuwa. A mutum na farko dai, muna tare da ɗaya daga cikin limamanmu, shine Malam Abubakar Idris Talle, ko mu ce doctor ko associate professor a Idris Talle. Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda ko satin da ya wuce shine ya gabatar mana da huɗubar sallar Juma'a. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa dokta albarka, ya yi masa alheri, ya sa ya gama lafiya. Dokta, muna ma addu'a, muna maka fatan alkhairi da isowarka wannan majalisi kamar yadda ka saba, kuma kusan kusan kullum muna tare da kai. Mutum na biyu da muke tare da shi a wannan majalisi namu mai albarka shine Malam Murtala Muhammad Saleh Kaugama, a imam na masallacin da ke cikin anguwar Doma, wato can ainihin wato a makarantar bayan Doma. Allah ya saka masa da alkhairi. A masjidu Ummuna Hawwa uku, Allah ya masa albarka. Ɗaya ne daga cikin limamanmu kuma ɗaya daga cikin wanda ke dafa mana wajen gudanar da da'awa a wannan guri. Allah ya saka da alkhairi, Malam Murtala. Mutum na uku da muke tare da shi shine Honorable Sha'ibu Adamu, ɗan majalisa mai wakiltar Kwami, ina jin ko Kwami ne ko? Yawwa. So Honorable Kwami ta Yamma. A Honorable Sha'ibu Adamu, a da yawa dai an san shi, tunda na farko dai malami ne mai karantarwa, musamman idan dai mutum ya san makarantar Ma'ahad, to zai yi wahala bai san Honorable Sha'ibu Adamu ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mu mun yi karantarwa ma a ƙarƙashinsa, yana vice principal a lokacin, ni kuma ina karantarwa a ɓangaren haya Islam a nan Ma'ahad li Tahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya. Allah ya saka wa honorable, kuma mutum ne is friendly man, mutum ne mai mu'amala mai kyau da mutane, kuma yana da kyakkyawar alaka da jama'a. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Kuma duk wata harka ta addini zaka gan shi da harkar jama'a. Yanzu ma haka ya fito ne domin zuwa ya je ya isar da wani sako na wani bawan Allah da ya rataya masa, sai ga ya dace ya leƙo mu tunda ya san ana majalisi a nan, kuma mu yi sallah tare da shi sannan ya gaishe mu. Don haka at any time zai iya tashi ya isa domin isar da wancan sako ita ma kafin ya tafi ya kamata ya tsaya domin ya gana da jama'a kuma ya gaisa da su, kowa ya gaishe. Honorable, muna ma fatan alheri. Kun dai ji shi ya jajja mu sallah a nan ba sau ainihin wato gaba da muke tare da shi a wannan majalisi shine Alhaji Ibrahim Marafan Doma. A Alhaji Ibrahim ya soho tare da ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Mahmud Arabi. Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo domin halartar wannan a karatu da kuma wannan majalisi gami da wannan walima da za mu gabatar. Alhaji Ibrahim, muna ma fatan alheri, muna ma sanu da zuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. A mutum na gaba da muke tare da shi a nan shine Malam Mahmudu Arabi, wanda suke high table.
Wanda su ma duk muna zaune tare da su a wannan guri domin halartar wannan taro da kuma wannan walima da kuma wannan majalisi dai mai albarka. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya su da aljannar firdaus, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To ƴan uwa, a gurguje kowa ya buɗe nasa ya fara ci. Malam Usman, ku buɗe mana. Yau fa ranar karya abin nan, ba karya kahi ba, cin tsoka ne. Dan ba kahi ko ƙwaya ɗaya, billahi lazi, a cikin abin nan. Eh, ba kashi ko ƙwaya ɗaya. Nama ne zalla a dunkule, ƙwaya ɗaya sai kai kusan minti 5 kafin ka gama cinye shi. Yawwa. So sannan kuma masu rabo a yi marmaza a kawo gaba-gaban nan wajen 'yan social media. Eh, kowa a kawo masa nasa. Baba Ibrahim, Baba Ibrahim, 'yan media. Malam wanne? Malam Amur Muhammad Gombe. Oh, shi ne yake. To jama'a, ga ɗaya daga cikin al'amriki, shi ma ya halarta wannan majalisi. Muna tare da shi domin halartar wannan walima da kuma wannan taro. Malam Ahmad Muhammad Gombe, ɗaya daga cikin limamanmu kuma malaminmu a wannan masallaci, wanda yake karatun Sunan Abi Dawud a nan masallaci duk ranar ainihin wato Juma'a. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Wurin baban Nuyar akwai wani bawan Allah da kuka yi magana a waya.
Okay.
Akan zai kawo wannan gudunmawa sadaka.
Okay, eh, to ba da ma ai ajehi za mu bayani. Allah ya saka musu da alkhairi. To akwai bayani da zan so na yi, amma kafin nan akwai bayanai da za su biyo baya kamar haka. Bayani na farko dai shine jawabi na minti akalla koda 5 daga gurin Dr. Abubakar Idris Talle, wanda zai fara mana ɗan tsokaci kaɗan kafin sauran bayanai su biyo baya insha Allah. Malam Murtala zai bayani, Malam Ahmad ma zai ɗan yi bayani ko da mintuna kaɗan. Don haka za mu fara da Dr. Idris Abubakar Talle, ko mu ce Associate Professor Idris Talle. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Prof, bismillah. Eh, daga nan ma zai, a'a, Doctor, zo ka zauna. In ka gama hin dawo inda kake he ka koma. Eh, bayani ne ɗan kaɗan, ba wai Allah. Dokta, na fi so ka zauna wallahi.
In dai zai kai.
Dokta, ai masu abun sun so su ka zauna. Eh, suna buƙata. To shikenan, to bari a ƙara kujera. Eh, yawa, to shikenan. To masha Allah, faddal ya doktor, na saka da alheri. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Wanne ne yake magana ne?
Okay, wannan ne ashe. Afwan. Eh, bismillah, faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Muna gode wa Allah Ta'ala da ya nuna mana rana irin ta yau, ya kuma ba mu damar halarta kamar haka. Babu shakka muna gode mishi, muna kuma ƙara tsarkake sunayensa masu tsarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, abun son mu, abun koyin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabansa baki ɗaya. Ina ganin babu buƙatar a ce wani abu.
Gaskiya ne.
Lura da dama abin da aka tanada kawai a ce a yi walima, a ci a sha, a ji daɗi, a kuma gode wa Allah Ta'ala. Ina gani kawai Sheikh, da ko sai wani lokaci in Allah yarda ma yi bayani.
To masha Allah.
Muna da ƙara farin ciki da kuma gode wa Allah Ta'ala da kuma salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana wannan ranar da aka ƙare littafi na abin da ya shafi karatun tauhidi. Allah Ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke masu ikhlasi da kuma yin komi domin Allah Ta'ala da neman lada a wurin Allah Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. Dokta shi ma ya ce yana goyon bayan a ci a sha a gyatse ba tare da dogon bayani na jawo ayoyi da hadisai ba, saboda yau kusan rana ce ta kawai a ci a more. To muna addu'a Allah ya saka dokta da alheri. To za mu kira malam ainihin wato a Murtala Sale Kaugama, shi ma wala Allah akwai yan kalmomi da zai faɗa insha Allah ta'ala kafin mu je zuwa ga al'amriki insha Allah. Malam Murtala, bismillah.
Gwari? To, da Allah kafin Malam Murtala ya fara bayani, wanda ya zo da mota gwari abin nan 2525 ko? 525, gwari 525 ya ɗan toshe ɗaya daga cikin 'yan uwa zai fita, da Allah dan zai a ɗan zanye masa motar domin ya samu ya fita insha Allah. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Babu shakka duk wanda ya shigo wannan masallacin ya san yau rana ce ta musamman. Bayan an yi karatu an sauka, ga murnar sauka kuma ga murnar walima. Allah ta'ala ya sanya albarka ciki. Darussan da malam yayi a wancan littafi na la ilaha illallah, Allah ta'ala ya ba mu ƙoƙarin aiki da abin da ya karantar da mu, abubuwan da ya zama na hali a cikin wannan littafi Allah ya ba mu ƙoƙarin hannuwa da shi. To ni zan yi ɗan yi tsokaci ne game da kalmar littafin da ya gabata da ake walima sanadiyar kammala shi, sunansa la ilaha illallah. To wannan kalma kalma ce mai girman daraja gaskiya, wanda babu wata kalma a musulunci da ta kaita ballantana ta fita. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce kalimatul uliya, wanda Allah ta'ala na cewa kalimatul lahi hiyal uliya. Kuma ita wannan kalma ita ce kalimatul taqwa, wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Kuma wannan kalma ita ce kalimatul islam, ita ce miftahul janna. Duk malamai sun sa mata wannan sunaye. Kuma ita ce kalimatu shahada, kalmar da za ka yi ka shiga musulunci. Wannan kalma ya ‘yan uwa, zan taƙaita ga maganganu guda biyu a kanta kawai. Akwai hadisin da Abu Sa'id al-Khudri ya fito da shi, ya rawaito kai, Imam al-Hakim da Imam Ibn Hibban sun fito da shi, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Musa alaihi salam ya ce, rabbi allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih. Ya Allah, ina roƙonka ka sanar da ni wani abu da zan dinga ambatonka kuma ina roƙonka da shi. Fakal, sai Ubangiji ya ce, ya Musa, qul la ilaha illallah. Ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai ce, ya rab, hazihi a qad kulli ibadi qul qad
Kullu ibaduka yaquluna
kullu ibadika yaquluna haza. Kware da gaske cewa duk bayi suna faɗar wannan, ya Allah, kamar iya sun abahi special wani abu dai, duk bayi kowa iya cewa la ilaha illallah. Sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa, da a ce halittun sammai bakwai gaba ɗayansu da ƙasai bakwai gaba ɗayansu da abin da ke tsakaninsu, a cure su a dunkule su a ɓari guda a mizani, a ɗauko la ilaha illallah fi kifatin wahid, lamalat bihinna la ilaha illallah. Ita wannan kalma za ta rinjayi abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya. Haka Allah ya faɗa wa Annabi Musa alaihi salam. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi. Hadisi na biyu, akwai hadisin Baddaka, sanannen hadisi na Abdullahi dan Umar, hadisin da Imam Tirmidhi ya fito da shi cikin littafinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da labarin wani mutumi da aka tada alkiyama, aka kai shi gaban Allah da rajista 99 duk cike suke da zunubi. Kuma an ce rijista ɗaya maddul basar, abin da ke cikinta ganin ido ne, duk zunubi ne. Rijistar nan 99 kowace ta cika da zunubi. Sai Ubangiji yake cewa wannan bawan Allah, a tunkiru haza shay'a? Yanzu a wannan rijista guda 99 mai zunubai, kana inkarin wani ba a cikin wanda ba naka ba ne? Yace, ya rabbi la. Yace, atazala maka katabati alhafizun, marubuta na masu tsaron ku a duniya sun zalunce ka, sun rubuta ma laifin da ba naka bai. Ce la ya rab. Sai ce, sai Ubangiji yake cewa da shi, to kana da hanzari? Akwai hanzarin da zaka bani? Yace Allah ba ku. Yace ni duk abin nan nawa ne, ba da wani hanzari. Sai Ubangiji ya ce, inna laka indana hasana, cewa akwai wata hasanar ka guda ɗaya a gunmu, ko da ka manta da ita mu ban manta ba. Sai Ubangiji ya ce a zo da wata baddaka, yini hadisul baddaka.
To wannan kalmar shahada ya faɗa da ikilasi, da aka kawo ta aka gwada ta da wannan zunuban gaba ɗaya, wanda rijista ce 99 kuma a cike da zunubai gaba ɗaya, ɗaya an ce maddul basar, to gaba ɗaya la ilaha illallah ta rinjaye wannan zunuban gaba ɗaya. Saboda ka wannan kalma ce ya ƴan uwa ba ƙaramar kalma ba, mu dinga maimaita ta, muna ainihin yawan faɗin ta da ikilasi, domin kalma ce wanda take kai mutum zuwa ga aljanna. Allah ta'ala ya mana albarka, Allah ta'ala ya tsara wannan majalisi da wannan masallaci albarka, jagororinsa tun daga chief imam, jagora, shugaba da sauran mataimakansa da mu gaba ɗaya, Allah ya wa kowa albarka, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masha Allah, a bayani kenan gajere kuma mai fa'ida wanda ɗaya daga cikin manyan limamanmu Malam Murtala Sale Kaugama ya gabatar, imam na Ummuna Hauwa da ke bayan Doma, Allah ya saka masa da alkhairi. To tunda kowa na ga ya shiga nitsar jin da taitaye jin, kowa ya nutsu yanzu, baki ya fara cika da nama, so surutu ya ɗan yi shiru. To bari Malam Ahmad Al'amriki, an gane ko? Al-Legwasi. To bari zan ƙara da ɗan abin nan, ka san shi malam, wato ni ban na jima ban ga malamin da Allah ya masa baiwa irin Malam Ahmad ba. Gashi ba mazauni ba sai karatun bala'i a kansa, billahi liz. Wallahi tallahi malam. Baya tsincan kuma kun shaida ko? To alhamdulillah, to alhamdulillah, wa shahida shahidu min ahliha. Eh?
Lokacin da ake zubawa.
Eh.
Na ce wanda ya ci wannan zai more.
Kawai sai gashi Allah ya kawo maka shi. Eh.
Daga ikon Allah ne.
Sai Allah ya kawo maka shi. Wallahi haka ne yadda ya faɗa, an zo za a yanka wannan. Ana zubawa a take away, sai Baba Ibrahim ya ce duk wanda ya samu wannan wallahi zai more, sai Allah ya bashi. Yasa kullun ka so wa dan uwanka alheri, sai alherin ya same ka kai ma. Eh. Na? A wannan ba ruwanka da shi, kar kowa ya taɓa wannan. Na? A Malam Sadi. Malam Sadi bai rubuta sunansa a kai ba. So don haka da Allah a saurara, Malam Ahmad zai mana tsokaci, na ma miƙa man littafin da muke so mu mai da gurbin a sa insha Allah ta'ala, dan na san yanzu haka karhenta tarihin mai littafin ma sai ya karanta mana shi yanzu. In dai malam ne. To muna addu'a Allah ya saka malam da alheri. A malam fa tafaddali Sheikh masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah. Allah ya saka da alheri malam.
Wannan littafi
Allah ya ba da lada. Masha Allah, masha Allah. Jazakumullahu khairan. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiya wannan zaman da aka zo aka yi a nan ba na tsammanin wuri ne na nasiha da wa'azi. Dan in na tambaye ku me Dr. Talle ya gaya mana, wallahi ba wanda ya sani.
Wallahi ba Allah ba ni ko ni ne gabatar da shi ba zan iya cewa komai ba.
Malam ya ce shi da gabatar da shi ma bai san me ya ce ba. To, ga dai manaja nan shi ma ya hau layi.
Gaskiya ne.
To, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri mai albarka, wanda wannan ni'ima ce da za mu yi wa Allah godiya a fara littafi kuma a sauke shi.
Gaskiya ne.
Wannan dama shi yasa walimatu shukuri ne wala.
Walimatu shukuri ne wani.
Wannan kalmar da ne malam ne kaɗai san me nake nufi da ita a duk masallacin nan. To haƙiƙatul amri muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima ta sauke wannan littafi. Da farko muna addu'a wa shi malam da ya karantar da littafin daga farko har zuwa ƙarshe, Allah ta'ala ya saka mishi da mafificin alkhairi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce malam jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum wa baraka fi juhudikum. Allah ƙara rayuwa albarka. Sannan yan uwa da suka yi ta halartar karatun, muna roƙon Allah ya ba su lada na zuwa da saurari da suke, kuma ya ba su iko da mu gaba ɗaya na aiki da abin da aka karantar da mu. Inda aka samu kuskure ko tuntuɓe harshe kuma, Allah ta'ala ya shafe shi a cikin zukatanmu gaba ɗaya da ku, da kuma ainihin mana afuwa da gafara. Sannan a kusan malam gaskiya bayan ya sauke wannan littafin na wannan la ilaha illallah, Kusan wani littafi yanzu da na ga ya zaɓo zai saka, shi ma wani littafi ne mai ban ƙayi. Ina zuwa malam ya mika min littafin, kuma na ɗan duba wasu abubuwa daga cikinsu. Al-Mukhtasar al-Mufid fi bayani da la'ili a ƙasami tauhid. Wannan na fara muku albishir, shine littafin da malam zai fara insha Allah. Wanda ya rubuta littafin na Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badar Al-Abbad, wanda shi wannan malamin kusan na nisan shi ne haka a hanyar kafafen sada zumunta, amma na san mahaifin shi kyakkyawan sani ƙwarai da gaske, kuma na zauna a majalisin baban shi a lokuta daban-daban. Ina fata an gane. Baban sai na cikin manyan malaman hadisi na duniya da suke raye a yanzu, Abdul Muhsin Al-Abbad. A wannan littafin na Abu Dawud da muke karantawa, na halarci majalisin shi da yawa a Madina, a ainihin masallacin manzo alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin manyan malamai da Allah ba su tsawon rai da lafiya da kuma ake amfana da su har yanzu, duk da shekaru sun ja, to dan shi ya zo ya karɓi abun yanzu. Yana tashe ƙwarai a ɓangaren ilimi da karantar da al'umma a Madina. Allah ƙara wa rayuwarsa albarka. Babu lokaci, amma mun zo ne mu yi Allah godiya, a ce a sha a gode wa Allah. To kar ku manta mu ci gaba da sanya malamanmu a cikin addu'a. A juhudin da suke, Allah ya ƙara musu lafiya da kuma ƙwarin gwiwa, don karantar da tauhidi da sunna abu ne da ke da ƙalubale kala-kala. Ina fata an gane, ba abin da suke buƙata Allah sai addu'a. Mallah Allah ci gaba da shiga cikin lamuran ku gaba ɗaya, ya kuma ƙara ba da juriya a wannan abin da ake. Allah kuma ya ƙara haɗa zukatanmu, ya kuma mana tsari da sharrin shedan, shi babban da kuma ƙananan shedan da mutane da aljanu gaba ɗaya. Yawwa, mu ci gaba da kuma ba wa juna uzuri akan dukkanin abubuwan da muke. Fatan mu shine Allah ya karɓi ayyukanmu, mu haɗu a gidan aljanna. Duk an manta da waɗannan matsalolin. Allah ya amsa mana. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. To ga nan dai. Malam ya ce zaka iya ci gaba da gabatar wannan kuwa? Kana yi kana cika bakinka da nama da donut. To Malam Amar Muhammad Gombe, Allah ya saka da alheri. Kun ga dai kwata-kwata maganar malam bata wuce minti 2 da rabi zuwa 3 ba. Amma wallahi mun samu fa'ida da ni kai da zan karanta littafin wallahi ban san da ita ba sai yanzu. Eh, gaskiya ne. Kar ka ganna wai an kar maka Allah wani shehi. Wallahi in ban san abubuwan san shi ba sunana wallahi. Shi ne gaskiyar magana, kuma wallahi ka ɗauki wannan daga gurina. In baka san abu ba baka sani ba, ranar da ka sani ba magana ta gare ba. Shi kenan kawai. Ya ci gaba kuma da ɗorawa inda aka tsaya. To Allah ya saka mana da alheri. Kun ji ya faɗa mana cewa mahaifin shi wannan bawan Allah babban malami ne a hadisi, kuma wannan maganar da ya faɗa haka take, domin kusan yanzu a duniya amma ya ittifaqi kusan ba malamin hadisin da ya kai shi. Kusan wannan ittifaqi muttafaqun alaihi gurin malaman da suke rayuwa a wannan zamani. Shine gaskiyar magana. Su ya gaji kusan su da su Muhammad Nasiruddin Albani da kuma irin su Bin Baz da irin su Uthaymin, wanda a zamanin su babu kamar su. To shi ma a irin wannan zamanin namu kusan gaskiya babu kamar shi. Kuma gaskiyar magana yana daga cikin abin da ya sa muka zaɓi wannan littafin shine wannan mizar da Allah ya yi wa gidan. An gane maganar da kyau ko? Saboda duk abin da zaka zo na ilimi dole ka duba wannan gida ne suke cin kasuwarsa a wannan zamanin, kuma ake yi da su a wannan zamanin. To sai kaga kai ma Allah ya tofa abin albarka kuma kai saboda Allah, kai ma sai kaga ka higa cikin waɗanda in dai za a yi magana ta ilimi a duniya dole kai ma sai an yi magana a kanka sakamakon kyakkyawan niyyarka. Allah ya saka musu da alkhairi. To yan uwa, mun ji bayani a gurin Malam Amar, yanzu za mu shiga bayanai. Mun samu malaman mu sun yi tsokaci. Bayanai da za su biyo baya yanzu guda uku ne a jere. Bayani na farko shine bayani daga ɗaya daga cikin wato wakilan media committee, shine Muhammadu Sani Bashiru Ali, wanda zai gabatar da bayani daga kwamitinmu na media, tunda na ga ciyaman bai riga ya iso ba ko Kwamanda Rabiu, Malam Rabiu Haruna. Da haka idan baban Maryam yana kusa, Muhammadu Sani Bashiru Ali sai zo ya gabatar da bayaninsa kafin mu je zuwa ga bayani na shugaban media committee, ko in ce media na ɓangaren yaɗa karatuttuka, shine Malam Yakubu Mai Kano, To sannan ba a yi social media, sorry, a wanda zai bayanin sa idan ya gama, to sai mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin wasu yara guda biyu. To sannan kuma sai mu yi bayanin wanda suka ba mu gudunmawa a wannan walimar, mai musu addu'a da fatan alheri, sannan sai mu addu'a, sai mu sallah. Don haka ba za mu tsawaita ba gaskiya, insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alheri.
Sheikh.
Bismillah, Malam Muhammad Sani. Me kace ba, Malam Amadu? Malam ya ce ƙasar za mu ko cikawa za mu? Bismillah, Baba Maryam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muna godewa Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'ima da ya mana. Ina tunawa farko dai muna godewa Allah subhanahu wata'ala. Muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu daman sauke wannan littafin har sau biyu. Na farko mun sauke wannan littafin nan a ba zan iya tuna wannan shekaran ba da muka sauke, kuma a wancan lokacin ma mun yi walima. Allah ya saka wa malam da alheri. Shi ne magana ta biyu wanda da yawa mutane ba su sani ba, amma za mu faɗa wannan to hadisun bi ni'matillah. Ni ne na roƙi malam nace don Allah a sake maimaita wannan littafin domin mutane su amfana. A wancan lokacin ba baya social media.
Gaskiya ne.
Wannan ina gode wa Allah subhanahu wataala, kuma gashi nan an zo an sake karanta wannan littafin kuma an sauke shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam, jazakumullahu khairan.
Amin wa iyyakum.
A madadin media committee wadda suke wakiltar board na wannan masallacin, muna mika godiyanmu ga Allah subhanahu wataala, kuma muna mika godiyanmu gare ka malam da jajircewanka da dacewanka. Wato a daɗe ana yi, to shi ma wata abu ne wannan istikama ne, dacewa ne ƙwarai, tawfiki ne ƙwarai da gaske.
Sai gaskiya.
To Allah ya ƙara datar da mu.
Amin malam.
Muna muku fatan alheri da kai da sauran manya-manyan malaman da muke tare da su a nan wanda suke ba da gudunmawa a wannan masallacin. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairin duniya da lahira.
Amin.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka ba Maryam. A wannan jawabi kenan na Muhammad Sani Bashiru Ali, a wakili na Media Committee. Yadda ya faɗa haka ne. Wannan littafi mun saka hitun Alhaji Abubakar Yaya Arabi wanda ya gina wannan masallaci yana raye. Kusan ba zan manta ba lokacin da na sana za mu sa wannan littafi, shi ya ba da kusan kwafi 30 kyauta ya ce a raba wa mutane. Daga ƙarshe muka shawara cewa a bar wasu a cikin masallaci a musu stamp na masallaci, don haka akwai wani safar da za ka gani akwai stamp ɗin masallaci a jiki. Tun farko da ya bayar muka shawara a sa stamp a ajiye waɗanda za su sau su karanta su ajiye, sai su abu na wanda kuma ɗaliban ilimi ne za su iya zuwa su dawo, sai aka ba su hi kyauta. Kuma haka mutane sai suka yi ta sayowa suna bayarwa ana rabawa mutane. Allah ya saka masa da alkhairi. Da haka ba za mu manta da hi cikin alkhairin wannan aikin ba. Kuma yadda shi Baba Maryam ya faɗa, bayan mun gama littafin, don mun fara littafin yana da rai, Allah ya masa rasuwa kafin mu gama. To da muka gama muka yi walima, sai muka fara tunanin wannan littafi za mu saka. To a lokacin gaskiya al'amuranmu na midiya bai yi ƙarfi ba. Muna da yin karatun ana ɗauka, amma tsakani da Allah baya hawa kan midiya. To shi baban Maryam shi ya ba da shawara ya ce to gaskiya shi yana ga dama maimaita karatu ana iya ƙarin samun fa'ida da yawa saɓanin wacce aka samu a baya. Dan sannan kuma zai ƙara harbawa ya tafi guraren da da bai je ba, saboda yanzu ga abubuwa na midiya. Kuma muka karɓi wannan shawara muka maimaita karatun, kuma duk abubuwan nan guda biyu sanda suka faru an samu ƙarin fa'idoji wanda da ba a ambata su ba. Sannan kuma littafin ya fantsama ya shiga duniya ba ɗan kaɗan ba. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Wata falala ta Ubangiji da Allah ya mana, duk garin nan kaf ba wanda ya fara sa ta'alim ɗin wannan littafin sai mu a wannan masallacin. Amma bayan mu ina jin ni kaina na san malamai sun fi mutum 20 wanda suka sa suka karanta da littafin. Kusan dukansu kuma daga nan suka ji cewa ga yadda aka yi wannan, ya zo ya kalli littafin ya ga gaskiya ya dace a karantar da mutane, sai hima ya je ya saka. To haka aka yi ta sakawa Har yanzu nan da nake magana akwai waɗanda na san suna ta'alim ɗinsa. Daga ciki akwai mai jamin baki Malam Abubakar Suleiman Alhullati, shi ma yanzu haka yana ta'alim ɗin wannan littafin. Yau akwai wasu ma a Katsina, kuma duk daga nan suka abin nan. Allah ya saka wa kowa da alheri. Wajen ATC shi ma ya saka.
Ba masallacin ST ba.
Okay.
Masallacin Alhaji Magaji.
Alhaji Magaji, okay. To, a masallacin Bafa Jauro ma. To, haka dai duka gashi na an sassaka ko ina. Allah ya saka wa waɗanda suka saka, mu kuma da muka zama mun sunnanta wannan, to muna fata Allah ya tara mu da mu da su a cikin ladan. A bayani na gaba, kamar yadda na faɗa, shine jawabin Kano a dangane da shi.
Wahala ba ne. Malam, Allah muku albarka. Malam, Allah muku albarka. Gaskiya ji nake kaman bari ne shiru kai. Allah muku albarka, malam. Zan ɗan yi bayani ne a taƙaice nasarorin da muka samu a ofis namu na social media. Wannan karatu da aka idar, idan mutum yana bukatansa ga inda zai samu. Na farko muna da Facebook page na shi malam mai suna Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, wanda ɗaya daga cikin nasarar Facebook ɗin nan, ɗaya daga cikin nasarar Facebook ɗin nan shine muna da followers mutum 438,000. Muna da manya-manyan ƙasashe a Afirka da ake ganin mu kusan guda 18 a kowane ƙasashe. Muna da Africa TV 3, muna da Adam Muhammad Albani Bardan Sunna. Muna da WhatsApp. WhatsApp ɗin namu ya kasu kashi biyu. Aka zan ba da namba yanzu. Sannan kuma shi ma muna da shi akan Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe. Namban shine 080 311 24177, 080 311 24177. Muna da YouTube, shi ma sunansa iri ɗaya ne, Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe Bardan Sunna. Idan kai sace in ba ka samu Bardan Sunna ba, ba shi in ba ne. Muna da tafsiran da muka yi a masallacin nan na sama da shekara 5. Duk ta'alim da ake a nan masallacin da hudubobin da ake duka, in ka hau YouTube din zaka same shi. Muna samun matsaloli, sai an gama karatu sai a ce ina za a samu. To mun samu dama yau za a same su duka akan YouTube. Akwai website da aka buɗe wanda idan mutum yana buƙata, Darul Fikir sunan website din, www.darulfikir, duk za a samu karatuttuka. Wannan shine bayani a taƙaice. Ba zan gushe ba, akwai wanda muke aiki tare da su. Muna da ciyama Malam Aminu, muna da Usman, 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 muna da Usman har guda uku wanda kowa yana da ofis ɗinsa. Muna da PRO Malam Umar, muna da assistant PRO ɗinsa Ismail, muna da Malam Adamu Baban Maryam. To a taƙaice dai bayan da nake so zan yi kenan, ba karatu na zo yi ba. So muna fata wayanda suke tallafa mana a cikinku da wanda suke ganin mu suke turo mana kuɗi saboda da'awar. Wani abu mun sha'awa shine akwai mutanenmu da yawa a cikinmu wanda gaskiyan al'amari da kuɗinsu suke sa datan nan suke wannan abu. Ba wai kuɗi ne specifically masallaci ta buɗe ko kuma shi malam yake bamu ba. Ana taimaka mana ɗin daga masallaci, amma wasu daga cikinmu za su yi abubuwa da yawa. Malam zai tafiya ya ɗauki ɗaya daga cikinmu a je kuma a yi wannan abun a dawo, zai bar ayyukansa duka a je a yi. To duk aikinmu muna fatan Allah ya sa mana a mizani. Allah ya sa mana a mizani. Baran tashi ba sai na sake jaddadawa. Malam, Allah muku albarka. Allah muku albarka. Malam, zama a nan sai ran da wani sake zuwa ya zo sake zama kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Masha Allah. Masha Allah. Wato Malam Yakubu ya ce zaman nan in dai akan wannan kujeran ne, to Allah ya mana albarka kawai. To Allah ya mana baki ɗaya, har da kai Malam Yakubu da sauran al'umma ga baki ɗaya. To yan uwa, jawabi kenan na ciyaman na social media, wanda gaskiyar magana ba za mu gushe ba muna musu addu'a kamar yadda ya faɗa. Wallahi ayyukan nan Tare da su ake komai da ka sani. In nace komai, ina nufin komai, domin kamar yadda ya faɗa, banda gudunmuwar da suke samu ta ɓangaren mu da ɓangaren masallaci, su kansu suna sa kuɗinsu domin gudanar da wannan aiki. Kuma shi wannan Malam Yakubu da kuke gani, wallahi shine mutum na farko da ya fara maganar a zo a ɗauki wannan karatun domin adanawa. Ya sa da tafiya ta yi tafiya, sai muka gaba wanda ya cancanci ya riƙe chairmanship na social media ɗin in ba shi ba, domin shi ne farkon wanda ya fara zuwa ya ce, "Malam, gaskiya karatun nan barinsa haka yana tafiya sa kai kai ba daidai ba ne. Ba mu san ina Allah zai kai mu nan gaba ba, ba mu san kuma buƙatar al'umma da za ta bujiro nan gaba ba. Don haka labudda a dinga ɗauka ana ajiyewa saboda buƙatar gaba." Da ya tashi kuma kayan aikinsa ya zo da shi nasa, ba wanda ya bashi naira, haka ya dinga saya, ya zo da su yana ɗauka. Har yanzu akwai wasu tsofin karatuttuka wanda shi ya ɗauke su da hannun shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya biyo bayansa shine Malam Aminu, Malam Aminu Ladan Koli, gashi na a tsaye. Tunda muka buɗe ɓangaren Facebook, shi yake kula da ita. Duk wani karatu da ka gani akan Facebook, shi ya ɗauke shi. Har rana mai kamata yau, in dai ba baya gari ko yana cikin uzurin rashin lafiya ba, to zai yi wahala kaga karatu a ce ba shi ne ya ɗauka ba. So haka suka yi ta tafiya. Wasu lokuta da yawa su suke sa data, su sayi data su ɗauka, kamar yadda na sha muku bayani a nan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Allah ya saka musu da alkhairi. To sannan sai waɗanda suka biyo baya, irin su a Usman ɗan Bauchi, wanda duk wani audio yanzu da kake buƙata, in ka same shi duk zaka same shi, zai sauke masu, kuma yana kula da aikin ba ɗan kaɗan ba. Da wahala, dan na ji audios da yawa, da wahala ka ji ma'ana bai ɗauku ba ko wani abu. To haka in ka dawo Usman mai kyamara, gashi nan yana zaune, shi kuma kyamara duk kaset da yake ake kalla a talabijin, daga gurinsa ake saukewa a tura. Yanzu haka hudubobinmu na Albani TV suna nan, is documented. Dan maganar da muka yi da su shine ko da sun saka, za su ci gaba da adana mana, domin malamin su Malam Albani ya musu tarbiyya na adana karatuttuka. Suka ce dan haka ko an rasa wani karatu a nan, su a neme su, muna da kanta musamman na hudubobinmu da karatuttukanmu a gurinsu. Don haka duk wanda aka tura musu, bayan sun saka an gani, za su je su adana saboda gaba. To Allah ya saka masa da alkhairi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. To haka Africa TV 3, su ma kamar yadda Malam Yakubu ya faɗa, suna saka karatu mu. Kai jama'a, akwai ma gidan talabijin ɗin da wallahi ba biyan su muke ba. Yanzu irin Tauraruwa ɗin nan, ko naira ba ma ba su. Aka kawai idan suka ga karatunmu sai su ɗauka, sai su jefa. Akwai abin nan Hausa Bakwai, ina jin a Sudan suke ko? A Sudan ne ko ina ne? Ka Kamaru ne ko? Wallahi Hausa Bakwai ɗin nan haka, he na koma gida wata ran ina kama su sai in ga huɗu bata. Kuma wallahi kwandala ba ma ba su. A Facebook suke ɗauka, ba ma sai sun mana magana ba, kawai suka gani a Facebook suka ga ta ɗauku, kawai sai su ɗauka. Murya ta fita, hoto ya fita, kawai sai su ɗauka su jefa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya kowa da aljanna. To haka Usman a microfinance, shi inda ya kware ɓangaren YouTube ne. Yana mana aiki a ɓangaren YouTube da kuma saita mana abubuwan da ya shafi Facebook ɗin, da yanzu haka mun kai matakin da Facebook ɗin ma za ta fara biyan mu. Kun san yanzu ta ma fara ko? To daloli za su fara ba mu. Yaura kuma ka ga muna canza riga ka ce to dama ya ce za a fara ba da daloli. So saboda haka sun ma fara biyan mu yanzu, saboda mun ɗauki wasu matakai, mun saita abin yadda zai zama yadda su suke amfana da mu ta hanyar amfani da wannan kafa, to mu kuma za mu amfana da su ta hanyar wato yaɗa karatuttukan mu, sannan kuma su dinga ɗan biyan mu ɗan abin da su ma suke samu a dalilin mu. Ina fata an gane. Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk waɗannan ayyukan su suke zama su yi mitin su tattauna domin gudanarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. To sannan sai abu na kusa da ƙarshe, yauwa, Malam Isa Wali, jama'a, shi ma yana cikin wanda yake taimaka mana ƙwarai da gaske. Galibi a maqta na karatu da zaka gani, wato video clips da ake yayyankewa, galibi shine ɓangaren sahi, kuma yakan yi designing ya sa abin nan rubutu da shauransu. Allah ya saka Malam Isa da alkhairi. Haka Umar Falo, duk wani abu da ya shafi harkar PRO, a sanarwa ko rubutu ko kaza. To haka ɗaya Usman ɗin da Usman ɗin duka dai, Allah ya saka kowa da alheri. To yan uwa, abu na ƙarshe, na ce muku ba za mu tsawaita ba gaskiya.
Abu na kusa da na ƙarshe kafin na bayani shine a karatun Alƙur'ani da za mu saurara daga bakin yawwa. In ba ku manta ba, sati 2 ko 3 da suka wuce na yi bayani cewa Allah ya azurta ni da samun haddan Alƙur'ani na ‘'ya'yana guda biyu, shine Muhammad Uthaymin Adam Albani Gombe da kuma Abdulrahman Fauzan Adam Albani Gombe. To munasaba akan wannan, tunda kusan kullun da su muke wannan karatu, a ni babansu da kuma ku abokan tafiya, za mu so tunda duk da cewa sun sa zama nan su ɗan karanta mana Ƙur'ani, to dan muna so mu yi tafiyan nan tare da su, ko mun kwanta dama ya zamto sun san mun ɗora su akan wannan layin, ko ba haka ba? Yawa, to don haka nakan so su zo domin su karanta wani abu kuma su zauna su saurari karatu, ta yadda zai zamanto wannan aiki su idan ana gado to su ma su gada insha Allahu ta'ala. So za mu fara kiran babban, shine Uthaymin, ya zo ya garanta mana wani abu na Qur'ani, sannan sai mu kira ƙaramin, sannan kuma sai mu bayani na wanda suka taimaka aka gudanar da wannan walima, sannan sai mu sallah. Don haka Muhammad Uthaymin, bismillah. Na? To masha Allah, mata wai an ce kun shigo amma kuna ta surutu, don haka ku ji tsoron Allah ku daina surutun nan. Allah ya muku albarka. Bismillah Sheikh. Bismillah, zauna mana. Yanzu haka ya haɗa haddasa kuma har ma ya juyo yana tasmi'i, ma'ana yana gyaran tilawa. Ina fata an gane. So a taya ma addu'a Allah ya zaunar da wannan tilawa din. Domin shi karatun Qur'ani ba wai yawan ƙoƙari ba ne. Ni'ima ce ta Allah, in ya ga dama ya zaunar ma da hi, in ya ga dama kuma ya hana ka. Dan haka sai a taya ma addu'a yadda ya haddace kuma ya dawo yana gyaran tilawa, Allah ya bahi sa'a, Allah ya sa albarka a cikin abin da yake yi. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يقولون والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتلوا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Ka yi ƙoƙari amma ka bata a wannan ayar. Eh, Allah ya saka da alheri. Ya yi ƙoƙari. Allah ya saka da alheri. So muna addu'a Allah ya daura maka da wannan tilawa taka, ya kuma sa albarka a cikin karatunka tare da namu gabaki ɗaya. Mutum na gaba shine Abdulrahman Fauzan Adam Albani, shi ma zai zo ya karanta mana wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma, sannan sai mu ji abu na ƙarshe. Ina Abdulrahman? Wai an ka ne yake zolayarsa. Idan aka zo muka yi tafsiri, tunda muka karanta laqad radiyallahu anil mu'minina muka yi bayanin ta, To kullun da yamma idan an dawo tafsiri sai ya tambayi Malam Abdullahi ya ce, yau Malam Kadar radiyallahu za a tashi? Shine kullun Abdullahi an ka in ya ganshi ya zo ya ce, yau Malam Kadar radiyallahu za mu tashi? Allah ya albarka. To bismillah. Ko ya an dago ka ne? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Masha Allah. Masha Allah. Malam Abdurrahman Fauzan, to. To Allah ya saka da alheri. Masha Allah. To mi ka babban ka ya hirya masu. Ya cinye taro. Ya cinye taron. Allah ya saka da alheri. To jama'a wannan na? Eh, kai zaka sauke shi ko? To masha Allah. To wannan shine Abdurrahman Fauzan, Allah ya saka masa da alkhairi shi ma. Allah kuma ya ƙara tilawa mai albarka ya kuma ba da karatu na tsoron Allah. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa su yi aiki ko bayan ba ma nan aikin da ya ninninka namu alheri. Yan uwa, abu na ƙarshe kamar yadda na faɗa, ba za mu riƙe mutane ba. Za mu ɗan ku ya haƙuri, za mu ɗan karanta wanda suka ba da gudunmawa, saboda kun sani gaskiyar magana mu tsarinmu duk abin da aka yi gaskiya mukan so mu sanar da al'umma saboda jama'a su shaida mai aka yi kuma su yi mana addu'a, sannan a yi wa wanda suka taimaka addu'a. Allah ya saka kowa da alheri. A mutum na farko da ya fara ba mu gudunmawa a wannan walima shine Muhammad, okay, shine Muhammadu Sani Bashiru Ali, wanda ya ba mu naira 20,000, Allah ya saka masa da alkhairi. A sai wani bawan Allah Ibrahim Hamza ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai wani Ibrahim Muhammad ya ba da naira 2,000. Sai Ahmad Muhammad Sani ya ba da naira 1,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Usman Dalha ya ba da naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Abdulrahman Abubakar ko ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Muhammad Arana ne ko Abana ya ba da naira 200, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai a Lubabatu ko Garba ta ba da naira 1,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai Abdullahi Sambo ya ba da naira 500, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi.
Menene Tanimu Adamu ko ya ba da naira 500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Muktar Saifullahi ya ba da naira 2,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Almusanna Arabi ya ba da naira 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Muhammad Arabi ya ba da naira 20,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Umar Barista ya ba da naira 10,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wala Allah ba za ku gane ba sai na nuna barista wannan da yake zaune. Yawwa, ga tilawa, ga kuma ƙoƙari wajen ceto haƙoƙin jama'a, sannan gaba da gudunmuwa, Allah ya biya shi da aljanna. Sannan sai ya haya Harun ya ba da naira 1,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Alhaji ta menene Tajuddin ne ko Jalal, oke, Alhaji Jalaluddin Arabi jama'a, kuma abin nan Hajj chairman na Hajj Commission ya ba mu naira 200,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yau wato sannan sai akwai bawan Allah Malam Abubakar Sadiq wanda ya ba mu katon ɗin ainihin wato drinks katon 5 tare da wani abokinsa, shi kuma ya ba da katon 1. Sannan kuma wani bawan Allah shi ma ya ba da fiyo wata leda 5 duk ta hannunsa. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan sai akwai wanda ya aiko mana da biredi, ni guda nawa ne biredi na kun ƙirga shi? Yana da yawa ko? Kwaya 50 ne? Eh, baban Nuwairat, ƙwaya 50 ne ko? Yawwa. To baban Nuwairat yayi wa magana ya turo da biredin guda 50, ba biredi da ka sani normal biredi ba, irin wannan cake din dai da ka ci. Yawwa, cincin ne da abu donut dai kawai a taƙaice. Yawwa, ko mu ce cake. Shi ma turo su guda 50, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai iyalai da su suka dafa, domin wani abu wayo ne muku duk na kwashe ladan. Duk wannan girkin da kuka gani a cikin gidana aka yi shi. Yawwa. A'a, kai Malam Mahmud wannan. To Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Malam Mahmud ya ce kuma bayan haka ne ma na ba da rago, gaskiya ne. To Allah ya biya mu duka da mu da ku gaba ki ɗaya. So mata da suka girka a su Malama Hawwa'u a Ahmad, abin da Malama Hawwa'u Magaji Ahmad, Allah ya saka mata da alkhairi, wanda ita ce uwar gidana kuma yar izala ce wallahi. Wallahi tallahi, dan babanta shine training officer na izala na agaji gaba ɗaya. Ai ka gani in ka taba ni in na kai karaka gurin izala wallahi ba za ka kare ba. Yawa, dan haka mu yan izala ne gida da waje. Allah ya saka mata da alkhairi. Sai malama abin nan Ummi, wanda aka fi sani da Ummi, amma Malama Aisha to Abdullahi, ita mata tana cikin iyalaina, ta ba da ita aka yi wannan aiki, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai kuma malama Maimuna Muhammad Usman, dan haka trista ne da ni da kake gani na nan. Dan haka ka yi hankali da ni, billahi lazi ka bi ni a hankali. Akwai wasu ba na son taɓo gefe na ta har ɓangaren dama ɗin nan. Wallahi ba don walima ake bana, na taɓa wasu wallahi. Ga karatu kan yanzu dai na ce muku akwai karatu. To ai na har na taɓa ɗin ma. Subhanallah. To Allah ya masa albarka gaba ɗaya. Allah ya ƙaro musu sutoci su ma. Akwai mai sa fararen kaya, ga farar zuciya, ga farin fata, ga imani, amma ta wannan ɓangaren dole ya zo mu masa karatu insha Allah. Dokta ya mana wayo ya koma can baya. Kai kan zan bayyana sunanka tun daga buya, amma dan uwanka tun da bai buya ba shi an gane shi to da sauƙi. To Allah ya albarka. So waɗannan bayan Allah duka iyalai na muna musu addu'a da su waɗannan yara da suka yi mana karatun Qur'ani duka Allah ya saka kowa da alheri. To sannan sai abu na ƙarshe, ƴan uwa, kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa. Na'am. Haka ne. Fauzan. Uthaymin, na'am. Haka. To alhamdulillah. Na'am. Masha Allah. To kun ji. A kamar yadda kuka gani waɗanda suka yi karatun nan akwai na ɗaya akwai na biyu. Wani abu mamaki babban shi na biyu, ƙaramin kuma shi na ɗaya.
To shi ƙaramin da ya babban da ya na biyu ya samu ₦1,000. Wannan shine ha'un qura'u kitabi ya kira. Tun daga to sai ka ƙara dagewa. Kaga yanzu tun daga nan ka samu 1,000, to kaga in baka dage ba to za ka tsaya a 1,000 nan. Dan haka sai ka mai da hankali. A babban kuma, ko in ce ƙaramin, shi kuma ya samu ₦8,400. Eh, Allah ya saka waɗanda suka taimaka musu, domin wannan encouragement ne, ƙarfafawa ne da kuma wato saka wa mutum kamar karsashi ne yi wannan, ya dage da wannan. To muna addu'a shi ma babban muna kyauta zaton cewa mu'jizar Qur'ani ne ta same shi yawa, da kuma kujerar da ya hau ya ga ta masa girma, duk da yana da ɗan tsayi amma kuma sai ta mar girma. Shi kuma ƙaramin ya zo ya nutse a cikin kujerar kuma, amma sai abin nan. Na'am. Gaskiya ne, kan na manta da wannan, gaskiya ne. Kwarai da gaske. Haka ne. Haka ne, ƙwarai da gaske. So muna addu'a Allah ya saka waɗanda suka taimaka wa waɗannan yara. Kar mu manta a cikin waɗanda suka ba da mu gudunmawa akwai wanda muna nan majalisi ko a ranar, akwai Alhaji Nura ta nan ya tura ₦10,000, Allah ya saka masa da alkhairi, da wasu da bayan Allah da suka yi ta turawa a lokacin ba za mu iya tuna sunayen ba. Sannan akwai wata mata wanda in ba ku manta ba na ce muku lokacin da muka ba da sanarwar inverter, solar inverter da za mu sa, ta turo mana ₦400,000 daga Saudiya. To akan wannan walimar ma ta turo ₦50,000. Ina jin na faɗa a nan ko? To muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Na'am. Yawwa, akwai wanda ya sayar mana da nama. Dan Allah ya kuka ji naman nan malam. Nama ne ba kashi ba karta ba hamami. To wani bawan Allah wallahi muka haɗu da shi bayan ya mana araha, ya mana sauƙi, sannan kuma ya ɗauki kilo guda ya saka a cike ya ce hima gudunmawarsa. Muna addu'a Allah ya saka wannan bawan Allah da alheri. Na'am.
Adamu Muhammad.
Eh, Adamu Muhammad hima sunansa, sunan mu ɗaya da shi. Eh, nace to Allah ya saka zama Albanin masu nama kai ma. Insha Allah ta'ala. Insha Allah. To jama'a kowa ya ba da gudunmawa, kuma ba ma so mu riƙe jama'a. Kaga yanzu 8 saura, za mu yi haƙuri mu tsaya a nan. Kamar da yadda muka sanar, wannan littafi shine za a fara karatunsa. In ka samu dama ka mallake shi kafin mu kawo shi kenan. In baka samu dama ba, yanzu mun yi magana da masu kawo, in Allah da rana ita yau za mu zo da kwafis masu yawa, domin akwai wanda sun dan babba da gudunmawa na a sayo kwafis a raba wa mutane. Kuma akwai wanda sun ce in dai aka sanar da, har yanzu ba a gaya mana nawa ne kuɗin littafi, amma dai ba zai yi tsada ba in Allah, tunda shafukansa gaba ɗaya gaba ɗaya ba su kai shafi 60 ba. To in Allah ya yarda ba zai tsada ba. Don haka in muka sanar, wanda duk yake so ya taimaka ya saya wa ɗalibai, to sai ya sanar da mu, sai mu gaya mar nawa ne kuɗin littafin, sai ya ba da adadin kwafis ɗin da ake buƙata. Muna addu'a Allah ya biya kowa da aljannar firdausi. Dan uwa, gaskiya ba za mu iya bayyana farin ciki da jin daɗin wato haɗin kai da ake bamu wajen dan shi mai kamar yadda mai ɗan kasuwa buƙatarsa ya baza hajarsa ka zo ka saya, haka ne ko ba haka ba? To haka duk mai karantar da sunna buƙatarsa ya samu wanda za su zo su saurara ya gaya musu. To yadda da kuka yi mu gaya muku wannan, mu ma kun taimake mu, domin duk mutumin da ya samu ilimi ko shiriya ta hanyar mu, annabi ya ce muna da ladansa da ladan abin da ya aikata, kuma ba tare da shi an rage masa komai nasa ba. Haka in ka zo ka saurare mu, ka taimake mu. Ta ina ka taimake mu? Shine ka sa mun samu ladanka kamar yadda manzon Allah ya bayyana. To saboda haka muna godiya da wannan, kuma muna muku fatan alheri, muna addu'a kowa Allah ya saka masa da alheri. Gaskiya ne. Ɗan uwa, akwai wani yaro da Allah taso shi, taso shi, taso shi ba Malam Ibrahim. Wannan yaron da kuke gani jama'a shine takwarana na farko a wannan anguwar. Shine wanda aka fara min takwara da shi, Albani sunansa da kuke gani. To da Allah yana buƙatar addu'a, domin Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da kuma mahaifinsa da larura ta rashin lafiya, wanda kuma ɗalibina ne, domin ya zauna a makaranta na a ƙarƙashina a can Locust tsawon lokaci ko tsawon shekaru, muna karatu tare da shi da malamai haka. To har Allah kuma ya sa muka bar Locust, shi yana nan yana ta karatunsa, kuma babansa yana tsaye, wallahi ya yadda da jarabawar da Allah ya yi masa kuma yi wa wannan yaro. Haka mahaifiyar wannan yaro ta yadda da jarabawar da Allah ya yi musu. Don Allah muna buƙatar a sashi addu'a, domin abin da yake burge mu shine wallahi matsalar tana raguwa. A yadda da yake yi din, in ka san shi, tunda ni na san shi tun yana jinjiri, Idan ka kalli yadda yake yanzu, wallahi da sauƙi. To mun fahimci addu'ar tana karɓuwa. Don Allah a saka wannan yaro a addu'a, albarkar wannan suna da yake da shi, Allah ya bashi lafiya. Allah ya yaye masa wannan damuwa da take damunsa. Allah ya sa yadda yanzu muka zo muka gabatar da shi, muka nemi addu'ar bayan Allah, Allah ya sa mu zo mu gabatar da shi cewa ya warware tas, ya samu lafiya garau. Kai ma in kai wa masa, Allah zai maka abin da baka tsammani na alheri. Malam Albani, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya ba maka albarka. To sannu ko? To madalla, mun gode. Dan haka mu Allah a sa mana shi addu'a, Allah ya bashi lafiya. Jama'a, za mu dakata, ba lokaci. Prof ya daga hannu, yanzu mun baka lokaci Prof, zaka riƙe mana wuta gaskiya. Ka yi haƙuri Prof, ka yi haƙuri, he ranar sati in mun dawo, in kana da bayani za mu baka dama kafin a shiga karatu. Don Allah Prof, ka yi haƙuri. Don Allah Prof. To amin sun amin, mun gode da addu'a. Allah ya saka. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhad. Ake jama'a, muna da rashi da aka yi mana. Akwai ɗan uwa Baba Mai Lemo da yake kan kwanan masallacin nan, kowa ya zo karatun nan ya tashi bakin gate, in zai wuce zai gaisa da wannan bawan Allah. Wasu ma da yawa, Malam Muhammad Mai Lemo, wasu ma da yawa sukan tsaya su sayi lemansa. Sau da yawa na sha tashi ya kulla lemo, duk da yadda yake nan, yadda yake fama, wallahi ya kulla lemo ya miƙo mun. Tun bana karɓa sai na fahimci baya jin daɗi, sai na fahimci kamar yana ganin ko na ɗan raina abin ne shi yasa ban karɓa. Sai na ce to in dai haka ne zan ci gaba da karɓa, in dai zai sa ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. So wannan dattijo mashin ya zo ya buge shi, kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Shekaran jiya, ina jin shekaran jiya ne ko? Shekaran jiya muka yi mar sallah. Iyalansa sun zo har nan, ni bana nan, don su zo su nuna farin cikinsu da irin abubuwan da yake gaya musu na alaƙar da muke da shi a nan gurin. Ya faɗa musu duk alherin da ke tsakaninmu da shi, da harkar karatu, da harkar ihsani, kyautatawa, ɗan abin da duk aka samu a masallaci shi ma a saka shi a ciki. Wallahi ba abin da bai gaya wa iyalansa ba. Da 'ya'yansa sun zo har nan musamman don su yi mana godiya, ni bana nan, su kwamanda suka karɓe su. Muna addu'a Allah ya ji kan wannan dattijo, Allah ya haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Wannan jaraba da ta same shi ta zamanto ajalinsa, Ubangiji ya sa ta zamanto shahada a gare shi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.